Malam abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatu kagun amin. Cibiya ce wacce aikin take kan tsari.
Malam Mubarak.
Har in dai ka zo ga
Ina kuke ma'abota son riƙe wayoyi na zamani samfurar Android da kuma iPhone? Ina kuke ma'abota sanya galla-gallan shaddoji, yadika? Ina 'yan mata masu sanya lesussuka da kuma atamfofi na zamani? Ba bakku a baya ba masu sanyin ado da jallabiyoyi na ƙasashen Maroko da 'yan mata masu sanya dogayen riguna na ƙasashen Dubai da kuma Egypt. Ina gabatar muku da TRK Style and Tech. Muna ɗinka kaya na maza da na mata. Muna siyar da wayoyi, jallabiyoyi da kuma dogayen riguna na mata. Gefe guda muna da cibiyar mu ta TRK Astro House, cibiya ɗaya tilo da ta ƙware wajen yin bincike akan rayuwar ɗan adam domin sanin burji, bincike akan rayuwa, sana'o'i, sanin fassarar tafin hannu da na mafarki. Ina za ku same mu? Adireshin mu yana Kano, Ɗan Dinshe Gobirawa, ko kuma ku kira waɗannan lambobi: 08038816085 ko kuma 08082869619. Kada ku manta, TRK Style and Tech da TRK Astro Hub mallakin mutum ɗaya ne, sai an gwada akan san na ƙwarai.
Ma aminci buɗin dukkanin rayuwa.
Cibiya ce wacce aikin take kan tsari.
Malam Mubarak.
Har in dai ka zo
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A al'umman duniya, kamar yadda kuka sani, a wannan shiri namu na tarihin ilimin ramli da hisabi a musulunci, dama mun gaya muku ya kasu fanni-fanni. Sakamakon a yanda ake danganta masu ilimi na ramli, wasu suke masu wani fahimta wanda yake fahimta na jahilci, wasu fahimta na jahilci ne, wasu kuma fahimta na son zuciya. To sabida haka sai muka haka ma'abota ilimin hisabi wasu suna musu wannan fahimta daban. To dukkan mun kakkawo yanda usulin abin yanda yake a cikin musulunci. To wancan zaman mun tattauna da ɗan Fodiyo akan bayanin ilimin ɗibbu, ma'anan ɗibbu. To dama mun ce muku daki-daki za mu kawo yanda za a warware muku shi kansa hisabin da ramlin da ɗibbin da kuma shi camfi, wanda da yawa wasu a hisabi da ramli da ake yi suna ɗaukansa a matsayin camfi. Wasu kuma kawai kamar yadda muka faɗa, rashin adalci ne, abin da baka sani ba sai mutum ya dinga shiga yana hukunci, yana faɗan abin da bai sani ba a kai. To shi yasa muka ce to yau za mu tattaki mu zo wajen Maulanmu Sheikh Ahmad, Maulanmu Sheikh Sharif Ahmad Alhaji Koki, ɗaya daga cikin kalifofi na Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya, wanda ake masa da inkiya da Mai Wuddadu a nan garin Kano. In Allah ya yarda yau shine zai mana fashin baƙi akan ma'anan shi camfi. Kamar yadda jama'a suna ta saurare, suna so su san wai menene ma'anan shi kansa camfi ɗin. Akramakallahu, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Wannan kalma ta camfi wato kalma ce wadda take daɗaɗɗiya, wadda tun kafin zuwan musulunci dama akwai ta. Kuma shi camfi ya danganta da irin yanayin mutane. Kamar misali zan ɗau guda biyu. Akwai camfi irin na Larabawa, wanda duk wani musulmi dai asalin wato addininsa shine wato Larabci ko kuma Larabawa.
Domin shi wannan addini wanda ya zo da shi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sannan kuma sai wato camfi irin namu na ƙasar Hausa, tunda mu Hausawa ne. To haƙiƙa wannan abu da ake kira camfi, wato da Larabci ana ce masa at-tiyaratu, at-tiyaratu camfi kenan. Wannan a wasu abubuwa ne waɗanda suke zuwa wa mutane a ƙirjinsu, wanda suke riyawa, da mutum ya riya wani abu shi kenan sai ya ɗauka haka ne, sai ya ba shi tasiri. To zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya zo duk ya rusa irin waɗannan abubuwa. Da ya rusa irin waɗannan abubuwa, a kaman zan ba da irin misalai, a shi camfi za mu iya kasa shi mu ɗauke shi kamar kashi uku. Akwai camfi na abin da ya gabata, da kuma camfi na abin da ake ciki, da kuma camfi wanda yake ake hasashensa nan gaba. Kamar misali wani abu ya faru da mutum, kamar wata cuta ko rashin lafiya ko kuma wani abu waɗanda suke na damuwa dai, to sai mutum ya camfa cewa ai wani abu ne isa wannan abin ya same shi, ko kuma a'a halin da mutum yake ciki wani abu ya same shi mara daɗi, sai ya ce sai ba wannan abin tasiri irin tasirin da zai ba Ubangiji. Kamar misali, sai kuma na uku shine abin da ake fatan ya faru. Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama aka zo ake tambayarsa, to dama shugaba ya san irin waɗannan abubuwa. Kamar misali irin wannan camfin, mutum ne irin na Larabawa, mutum zai yi tafiya, to sai a fito da tsuntsu ko wani abu sai a jefa shi sama. To in an jefa shi sama, to idan ya faɗa hannun dama, to wannan tafiya akwai alheri, to shikenan sai mutum ya tafi. In kuma ya faɗi a hannun dama, to shikenan sai ya ce wannan tafiya ba alheri. To zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama, to sai ya zo sai ya rusa waɗannan abubuwa.
Afuwa Shehu, muna da ɗan tsokaci a nan.
Na'am.
Mun ji kun ce in ya faɗa hannun dama da alkhairi, in ya faɗa hannun dama da babu alkhairi.
Na'am.
To shine masu sauraro ba za su fahimta ba a nan.
Yauwa, abin da nake nufi su da ɗin, in mutum ya ɗauko wannan tsuntsu, in ya jefa shi sama, to wai in ya faɗa a hannun dama, ma'ana in ya tashi ya hannun dama, to wai wannan tafiya akwai alkhairi.
Na'am. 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 Na'am.
In kuma ya tashi ta hannun hagu, to wannan tafiyar ba alheri ba zai ba.
Na'am.
To amma akwai sarƙaƙiya a duk da dai za mu zo wannan gaɓas.
Na'am.
Mu dai fara fahimtar da mutane menene ma ake nufi camfin ma a taƙaice.
Na'am.
To da haka wannan sai ya zama ai mutum ba zai wannan tafiya ba idan ta hannun dama wannan tsuntsu ya tashi. Shi yasa da shugaba izo sai ke cewa la adwa wala tiyarata wala hamata wala safar. Wannan hadisi yana nan a cikin Attaj Aljami'u lil Usul, ya kawo wannan hadisi. Abinda yake nufi, su da a Larabawa abin da suka ɗauka akwai irin cuta adwa, kamar a ce wai jaujawa shine fassararsa dai da Hausa. A ce ga wata zaunanniyar cuta irin ta gida kaza, irin wannan 'yan gidan suna fama da wannan cutar, da haka duk wanda yake gidan shi ma irin wannan cutar sai ya yi ta dole. To cututtukan ai akwai su. To amma me shi shugaba abin da yake son ya ɗora mutane akan tauhidi da kuma bawa Allah tasiri, ba wannan cutar ba. Sai zo sai ce la adwa, wannan magana babu ita, wala tiyarata, camfi in ma an yi shi babu shi, ba shi da tasiri, wala hamata wala safar, babu kuma maganar safar. Kamar misali wannan watan da muke ciki a watan safar ne. Wasu sai su dinga jin tsoron yin aure a ciki saboda watan kaza kaza, ana ta faɗar maganganu dai akan shi watan.
Sai ke cewa wannan ma babu shi a musulunci. Komai da ka gani Allah ne da zamani, babu wani lokaci da yake da alkhairi ko wani wata cuta ko kuma wani gida, misali wani gida da yake da shu'umci. Amma duk da shugaba sallallahu alaihi wasallama duk ya tabbatar akwai irin waɗannan abubuwan. Yanzu kaga wato shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa salasatul la yanju minhunna ahadun, wasu abubuwa guda uku ba wani mutum da zai tsira daga ɗaya daga cikinsu dole. Na farko ya ce alhasadu, hasada, azzannu kai, sai alhasadu, sai at-tiyaratu. To waɗannan abubuwa guda uku to duk shugaba kuma ya ba da maganinsu, duk da kafin mu zo kan maganin nasu. To duk shugaba ya ba mu me? Ya ba mu maganinsu. To amma tabbacin cewa akwai. To amma akwai wasu abubuwa da suke hautsinewa, sai su hautsine kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wani sa'in son zuciya ko ɓangaranci ko ƙungiyanci sai a sa, sai a zo sai a hautsine abin a ce komai babu shi, komai haramun ne. To amma me, akwai abubuwan da dole ko ka ƙi ko ka so suna faruwa. Yanzu misali, ai kaga akwai Annabi Yaqub lokacin da zai tura 'ya'yansa ko zuwa za su shiga wancan gari da aka ce sai sun zo da ɗan uwan nan nasu, Bunyaminu kenan. Kaga ai da ya tashi sai ce ya bunayya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa, kada ku shiga ta ƙofa ɗaya. To kaga wannan me ake nufi kenan? Kaga kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, tunda kaga su 11 ne har shi Bunyamin. In kun je kar ku cure ku shiga ƙofa ɗaya, a'a ku rarraba. Amma me sai ce ba zan wadatar da ku, ba zan iya tsare muku wani abu ba. Ka gani? Wa ma uguni ankum minallahi min shay'in inal hukuma illa lillahi. Duk da hakan, ko da kun je kun rarraba ɗin, ku sani wannan abun ko ni da nake nan ba zan tsare muku wani abu daga abin da Allah ya shirya zai same ku ba. Inil hukumu illa lillah, hukunci kurin a hannun Allah yake. Alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Gare shi na dogara, kuma gaba ɗayan masu taimako gare shi ya kamata su dogara. Yayin da suka je ɗin kuma, kaga abin da Allah ya faɗa a cikin suratu Yusufa ko, walamma dakhalu min haisu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatin fi nafsi Yaquba qadaha wa innahu lazu ilmin. Wai bayan sun shiga ɗin ta inda mahaifin nasu ya umarce su shiga, ya ce wannan abun fa bai wadatar da su gabarin ikon Ubangiji ba. A'a, wata buƙata ce shi a wajen Annabi Yaquba ɗin wanda ya so Allah ya kiyaye masa su a haka. Wani abu za ka yi shi ne da kuma fatan Allah ya shiga lamarin. In wani abu ne kake neman kariyarsa, Allah ya kiyaye ka a hakan kuma. Amma to ga inda nake so a zo, wa innahu lazu ilmin lima allamnahu, cewa shi ma'abocin ilimi ne daga abin da Allah ya sanar da shi. Lima allamnahu, haka Allah ya ce, da abin da muka sanar da shi. To ashe kenan akwai wasu abubuwa wanda Allah zai iya sanar da mutum saboda irin hasken zuciyarsa, ya kuma wannan ƙarfin hasken na Ubangiji ya sa har mutum ya iya hango wani abu wanda ka iya faruwa. To kaga wannan ba za a ce kai tsaye camfi ba ne. To kaga bai kamata a ce duk abin da za a yi koyarwa a musulunci ya zamo akwai son zuciya a ciki ba. To wannan shine maganar abin da a taƙaice na ba da misali a irin Hausa, camfi, abin da ake cewa camfi. Amma duk wannan shi shugaba sallallahu alaihi wasallama da izo yana so ya nuna duniya wannan camfin ba shine da tasiri ba, tasirin a hannun Ubangiji yake.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Muna ma Shehu godiya.
Na'am.
Da fatan masu saurare kun fahimci abin da ake da fahimtan ku fahimta. Kuma ƙofa a buɗe take, da abin da ba ku fahimta ba, insha Allah za a iya tuntuɓar malam don ya ƙara warware mana. Kuma insha Allah idan Shehu ya ba mu lokaci, ya ba mu dama, za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci ana ƙara ilmantar da al'umma abubuwa gwalagwalan bayanai irin haka wanda su zuwa cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ma al'amuran yau da kullum na rayuwa.
Na'am.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kada ya manta, muna tare da Sheikh Sharif Ahmad Alhaji Koki, wanda yake zaune a lungun Bare Bari, wanda yake suna daga cikin manyan masu ba da gudunmuwa a duniya a yanzu haka ɓangaren ilimin hisabi da ramli da magunguna da abin da ya danganci layin masu taimaka ma al'umma. To yana zuwa ranar Laraba ne, in Allah yadda za ku dinga jin sa duk ranar Laraba insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Cibiya ce wacce aikin take kan tsari.